Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi, kashi na 61 na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Maganar Allah ya tabbatar musu da alkhairi da ɗan talle ita ce duk ta ragargaza mata duk wani farin ciki da annashuwar da take ciki. Sai ta shiga tunani gami da nazarin inda maganar tasa ta dosa. Me yake nufi ne? Bayansa ta bi da kallo har ya fice daga ɗakin bata samu damar yin wata magana ba. Jiki a masifar sanyaye ta koma ta kwanta, ai sai hawaye suka ɓalle mata suka dinga fita tamkar wanda aka kwance famfo. Yanzu idan ya ce ba zai mayar da ita ba to wa za ta aura? Waye zai riƙe mata ɗanta? Waye zai tallafa mata kamar yadda yake mata? Gaskiya idan ya ƙi mayar da ita gidansa ya cuce ta. Don ta riga da ta gama sare ganin irin wahalar da yake mata. Shi ya sa ta sakankance da cewar yana jira ne ta haihu. Ya bijiro da maganar da kowa yake tunaninta a kansa. Shi kuwa yana fita motarsa ya shiga a gurguje ya nufi gidan mutuwar domin ya yi gaisuwa ya wuce harkokinsa. Gabaki ɗaya bai sanya lamarin Naja'atu a cikin ransa ba, ballantana ya dame shi. Yana fitowa daga inda take ya ajiye ta a gefe guda, ba zai je ko'ina da damuwarta ba, bare ta hana shi gudanar da abubuwan da suke gabansa. Ko da su Hajiya suka dawo kasa gane kanta suka yi, Hajiya ta dinga tambayar ta ko wani abu na damunta. Girgiza kanta kawai take yi ta ce babu komai, baccin da ta yini tana yi ne ya sanya yanayinta ya canza. To Hajiya dai ta ji ne amma bata amince da maganar ba. Haka yamma tana yi da ta fahimci ya kusa shigowa gidan sai kawai ta shige ɗaki ta kwanta. Ba ta so ta gan shi saboda gudun abin da ka iya zuwa ya dawo. Tana ganin za ta iya fashewa da kuka matuƙar za ta kalli fuskarsa. To shi ma a nasa ɓangaren bai damu da rashin ganinta a falon ba. Bayan sun gaisa da mahaifiyarsa sai kawai ya ajiye ledojin hannunsa, wanda ita ta san ko na mene ne. Kayan ciye-ciyen Naja'atu ne wanda yake siyo mata kullum ta Allah. Sallama ya yi mata ya ce idan ya fito daga masallaci gida zai wuce ba zai dawo ba. Hajiya ta yi masa fatan alkhairi tare da ba shi saƙon gaisuwarta gurin su Saddiƙa ba tare da damuwar komai ba ya bar gidan. Ko da ya isa gidan nasa kai tsaye gurin Halisa ya nufa duk da cewar ba ita ke da girki ba. Sai da ya duba ta sosai sannan ya fito ya nufi gurin Zainab. Ita da yaran suna zaune a falo gwanin sha'awa suka yi masa sannu da zuwa ya amsa a sake. Yana kallon Zainab yau ta yi kwalliya sosai sai dai babu walwala a tare da ita. Bai ce mata komai ba ya nufi ɗakinsa ta miƙe ta bi bayansa tana wani cika da batsewa. Ya tuɓe kayan jikinsa yana ƙoƙarin shiga wanka ta shigo ɗakin. Sai ya tsaya yana kallon ta har ta ƙaraso ta samu guri ta zauna tare da faɗin, "Abban Mufida, sannu da zuwa." Ya amsa yana sake nazarin ta ya ce da alamu yau akwai abin da ke damunki. Na karanci rashin walwala a fuskarki, ina fatan ba yaro na ba ne yake takura miki. Girgiza kanta ta yi tana ɗan taɓe bakinta ta ce idan shi ne yake takura min ai da sauƙi. Abban Mufida, zuciyata ta kasa nutsuwa. Kwana biyu sai tunani nake da waswasi don Allah kada ka ɗauki maganata da wata manufa. Na ga kamar kana so ka dawo da Naja'atu gidanka saboda ɗawainiyar da kake mata har ta so ta yi yawa. Wani abun ma sai dai mu samu labari ni da Anty Halisa. Kullum cikin tunani muke idan dawo da ita za ka yi gwara kawai ka faɗa mana mu sani don ina ganin kamar ɓoye-ɓoyen da kake mana sam ba shi da wani amfani. Tunda ta soma maganar ya zuba mata ido yana kallon ta. Mamaki yana kashe shi. Shi dai tunda Allah ya haɗa shi aure da ƙananun yara yake ganin rashin kunya iri-iri. Wai Zainab ce ta turke shi take ƙoƙarin sai ta ƙure shi a ganinta yana ɓoye musu abin da ke tsakaninsa da Naja'atu. Idan tunaninsu kenan to babu shakka zai ba su mamaki. Ɗauke kansa ya yi daga kanta ba tare da ya ce mata komai ba ya nufi toilet cikin ɗimbin mamakin yarinyar. Zainab na zaune tana saƙawa da kwancewa ya fito daga toilet yadda ta ga fuskarsa a haɗe. Shi ne ya sa jikinta mutuwa gabanta ya dinga faɗuwa. Tana kallon sa har ya kimtsa jikinsa ya kama hanya ya fice daga ɗakin ba tare da ya tanka mata ba. Jikinta a mace ta miƙe salo-salo ta bi bayansa. Falon gurin cin abincin ta same shi a zaune yana duba ƙaramar wayarsa. Saddiƙa na ƙoƙarin zuba mishi abinci. Da sauri ta ƙarasa gurin cikin ƙoƙarin wanke kanta ta karɓi plate ɗin da ke hannun Saddiƙar. Ta ce ta je ta zauna. Abba duba wayarsa kawai yake yi bai kalle ta ba har ta gama zuba masa abincin ta ajiye masa a gabansa. Ya ajiye wayar a natse ya ɗan janyo plate ɗin gabansa ya bismillah kamar ko da yaushe ya fara cin abincin.
Ta kalle shi a sanyaye ta ce, Abban Musaddiq, na ga kamar magana ta ta ɓata maka rai. Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ni haka nake, ba na iya ajiye abu a raina. Ya mata wani kallo mai kama da harara ya ce, surutu da faɗi ba a tambaye ki ba shi ne yake damun ki, ba abin da kika faɗa ba. Ok, zan kira Halisa yanzu ita ma na ji ta bakinta akan maganar da kika faɗa min. Tunda kun ɗauke ni munafiki wanda ke ɓoye muku tsakaninsa da Naja'atu. Da sauri ta ce, wallahi ba haka nake nufi ba, shi yasa fa tun farko kafin na faɗi maganar nan sai da na ce ka fahimce ni, amma me sai an kira Anty Halisa? Don Allah kada ka kira ta. Ya ce ai in dai ba ƙasa a nan, ya ce ai inda ba ƙasa a nan ake gardamar kokawa. Tunda kin ce ke da ita kuna cikin waswasi, kullum kuna tunani da zargina kan na ɓoye muku wani abu, to dole ita ma ta zo ta faɗa min da bakinta kamar yadda kika faɗi naki. Zainab idon ta ya ciko da ƙwalla tunda suke ba su taɓa zancen Naja'atu da Halisa ba. Tunda ta taɓa yi mata magana a gidan Alhaja, Halisan ta nuna ba ta son maganar, ba ta ƙara tunkarar ta ba. Ita kaɗai abin ke damu, kawai ta sako sunan Halisa a cikin maganar ta ne wai. Wai ko zai ɗauki abin da muhimmanci ya faɗa musu abin da ke zuciyarsa. Yana kammala cin abincinsa ya bar ta a gurin, ya je ya zauna kan kujera. Yana kiran wayar Halisa. Zainab kasa motsawa ta tana zaune a inda take. Har Halisa ta shigo falon. Umartar su Sadiqa da su je su kwanta, yaran suka miƙe da sauri suka nufi ɗakinsu. Halisa ta zauna kan kujerar da ke fuskantarsa, ita ma tunda ta ga yadda ya sha kunu sai ta sha jinin jikinta. Barka da dare ta yi masa, ta ja bakinta ta yi shiru. Ba tare da ya juya ba ya ce, Zainab, zo nan. Ta miƙe a hankali ta je ta zauna. Nadama da da na sani kawai take yi, da ta san tozarta ta zai yi a gaban kishiya da ta daure ba ta yi masa maganar ba. Ya kalli Halisa a kaurare ya ce, ashe idan bana nan munafurci na kuke yi? Har kuna zargina akan ina ɓoye muku tsakanina da Naja'atu? Shin idan na ce zan dawo da ita akwai wacce ta isa ta hana ni dawo da ita a cikin ku? Da Halisa ta buɗe bakinta cike da mamaki da tsoro ta ce, yaushe aka yi haka? Abba Mufida, wallahi duk wanda ya faɗa maka maganar nan ƙarya yake. Ni me nawa a ciki idan ka dawo da Naja'atu gidanka? Gaskiya ka ƙara yin bincike akan maganar nan. A tsanake ya kalle ta ya kalli Zainab da ta yi tsuru-tsuru, nan ya tabbatar da cewar ƙarya yarinyar ta yi wa Halisan. Ya ce, ba wani ne ya faɗa min ba, Zainab ce, ga ta nan tana jin ki. Abin da ya sa kuma na yarda da maganarta saboda ina ganin za ki iya aikata hakan tunda ke ma ba ƙaunar Naja'atun kike ba. Halisa ta ce, to ikon Allah. Idan da ranka ka sha kallo, ina zaune an yi min sharri. Yanzu ke dan Allah dan Annabi Zainab, yaushe muka yi wannan maganar da ke? Ashe kin manta maganar da muka yi da ke a gidan Alhaji? Haka kawai za ki yi maganar ki sai ki sa sunana? Ganin yadda Halisan ta hasala ne ya sa ya ɗaga mata hannu ya ce, ya isa. Kina nufin ba ki yi ba kenan? A fusace ta ce, wai don Allah wace irin magana kake yi? Da da yanzu ba ɗaya ba ne, kai kanka ka san yanzu na gyara kuskure na. Sannan na ji kana wata magana wai ba na ƙaunar Naja'atu, shi yasa zan zauna da Zainab mu zage ta? A kan wane dalili? Ni Naja'atu da iyayenta ba su yi min komai ba wallahi. Saboda haka ko yau ka dawo da ita gidanka, ina maraba da ita. Tana gama maganarta ta miƙe rai a ɓace ta fita daga falon. Maganganun da Halisa ta yi ya nuna masa gaskiyar abin da ke cikin zuciyarta, kuma ya ji daɗin hakan. Halisa ta daina adawa da Naja'atu, ta bar wa Zainab. A natse ya juya yana kallon ta, ta yi tsilli-tsilli, kunya da nauyi duk sun rufe ta. Sai yanzu ta gane ita ma wauta da ƙuruciya na damunta. To idan ba haka ba, yaushe ma za ta turke shi da irin wannan maganar? Zainab. Ya kira sunanta tare da tsira mata idonsa. Ta amsa murya na rawa ya ce, saboda ina yi wa Naja'atu hidima kike ganin kamar zan dawo da ita gidana? Fashewa ta yi da kuka ta ce, a'a wallahi. Ya ce, haka ne mana, kina kishi da Naja'atu alhalin zama bai taɓa haɗa ki da ita ba. To ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Duk wata hidima da kika ga ina yi mata ina yi ne don Allah da manzansa da kuma tausayawa abin da ke cikinta. Amma babu maganar na sake zaman aure da ita, saboda haka ki samu nutsuwa, ki daina waswasi kamar yadda kika faɗa. Sai dai da kowane lokaci zan iya kawo muku abokiyar zama. Dalili ni mutum ne mai so ya cikasa sunnar ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ina so kafin Allah ya ɗauki raina na haɗa mata huɗu a gidana, su haifa min tarin yara masu albarka. Saboda haka ki sa a ranki cewar akwai sauran abokanan zamanki da za su zo. Matuƙar Allah ya ƙaddara min hakan. Zainab shiru dai tana goge hawaye, ita kam wauta da rashin dabara na damunta. Amma daga yau ta yi alƙawarin za ta dinga kiyaye harshenta domin gudun abin da ka iya zuwa ya dawo.
Don gaskiya ita ma ba laifinta ba ne, kishin Naja'atu ne ya tunzura mata zuciyarta. Amma dai za ta yi ƙoƙarin ganin ta ɗauke kanta akan dukkanin abin da za ta gani ko ta ji labarin ya yi wa Naja'atu. To kamar yadda ya mata alƙawari zai siya mata waya, hakan ya faru. Don Abba Abbas waya mai kyau da tsada ya siya mata sabuwa dal a kwalinta. Ranar da ya ba ta wayar ta yi ta murna da farin ciki tana masa godiya. Babu wanda ta fara kira da wayar sai Maman Sajida, suka shafe mintuna da dama suna hira. A gaskiya Naja'atu ta yi farin ciki da samuwar wayar a hannunta, don sabida ta san ba ƙaramin kewa za ta ɗebe mata ba. Ka ga Salisu, ina jin tsoron ranar da asiri zai tonu. Ni dai da za ka bi ta shawarata da ka je ka samu mutumin nan, ka yi masa bayani, wataƙila ma ya ce mu riƙe kuɗin tunda nasa ne. Mahaifiyar na Burago ce take wannan maganar. Gyara zamansa yana kallon ta ya ce, haba mama, ki daina tsoro mana. Babu ta yanda za a yi asiri ya tonu. Kuɗi sun riga sun shigo hannuna. Ta ce, a'a, ni dai na fi so ka je ka yi masa bayanin wannan kuɗin. Ba za su yi maka albarka ba tunda na sata ne. Ka ga kenan sata ta saci sata. Kai ma idan da tsautsayi wani sai ya damfare ka, tunda dai ka san inda za ka samu mutumin nan. To ka je ka yi masa bayani ka ba shi haƙuri. Ni na faɗa maka ba zai ce komai ba. Wataƙila ma ya ce ka riƙe kuɗin. Na Barago ya ce, Mama, wannan shawarar taki gurguwa ce. Ya ma za a yi na samu kuɗi a sama ki ce na je na faɗa wanda yake da su? Ni ba zan je ba wallahi. Na riga na shirya tsaf, akwai sana'ar da nake so na fara da su. Sana'a ce mai inganci kuma ina da yaƙinin za ta kawo min kuɗi don lokaci guda zan zama multimiloniya. Girgiza kanta kawai dai ta ce shi kenan ai tunda ka ƙi ɗaukar shawara. Miƙewa ya kama hanya ya fita, kai tsaye ya hau sabon babur ɗinsa wanda ya siya 250,000. Sannan ya yi sabbin ɗinkuna ya kuma bibbiya bashin da ake bin sa, da haka sai kawai ya ci gaba da facakarsa da kuɗin. Don ita kanta wacce ta yi sanadiyyar samuwar kuɗin da ƙyar yake ba ta wani abun. Na Burago ya tattare kuɗin ya yi buƙatarsa da su, yanzu saura 800,000 da su yake so ya fara sana'ar caca. Don yana ganin yadda sana'ar take sanya mutane da yawa su yi mahaukatan kuɗi. To shi ma dama rashin kuɗi a hannu ne ya sa bai faɗa harkar ba. Tunda yanzu ya samu dama to zai shiga a dama da shi. Babur ɗinsa ya hau ya nufi mahaɗar tasu. Ɓangaren 'yar Sa'adu kuwa sai da ta yi sati a barikin sojoji suna azabtar da ita sannan suka sake ta ta dawo gidanta. A matuƙar galabaice jikinta duk ya yi ruɗu-ruɗu da shatin bulala. Abinka da farar mace ko'ina ya yi tabo a jikinta. Haka ta kwanta ciwo, duk a cikin matan da ke mata fadanci aka rasa wacce za ta zauna ta yi jinyarta. Sai da ta ɗan samu sauƙi ta tattara komatsanta ta tafi garinsu. Tana ganin ba za ta iya ci gaba da zama ba haka kawai tana zaune wata ta sake janyo mata masifa. Gwara ta koma garinsu ta ci gaba da harkokinta a can. To kwanaki na tafiya watanni na shiga suna mutuwa. Komai na tafiya ne da ikon Allah da kuma amincewarsa. Naja'atu al'amuranta sun tsananta don dab take da haihuwa, cikinta ya shiga wata na 9 har ya yi kwanaki. Gabaki ɗaya hankalin wanda yake kusanci da ita ya tashi saboda tun da cikin ya shiga watannin haihuwarsa ta kumbura, musamman ƙafafunta. Duk da likita ya duba ta ya tabbatar musu da cewar babu matsala, hankalinsu bai kwanta ba. Abba Abbas da Hajiya sun fi kowa tada hankalinsu a kan al'amarin. Baba Malam da Baba Talatu kawaici da alkunya ya sa duk damuwar da suke ciki game da 'yar tasu sun kasa nunawa. Gabaki ɗaya ma Baba Talatu ɗauke kanta ta yi daga kanta, sai dai kullum cikin yi mata addu'a take. Ɓangaren Abba Abbas kuwa gudun zargin da mutane ke masa ya sa yake ɓoye damuwarsa akan halin da Naja'atu take ciki. Amma zahirin gaskiya yana cikin tsanani da damuwa, musamman idan ya zo gidan ya ganta a jibge a kan kujera. Sai duk jikinsa ya mutu. Kullum haka yake yini ya kwana cikin alhini da jiran tsammani. Yadda ma ya damu da haihuwar Naja'atu kamar bai damu da ta Zainab ba. Su kansu matansa sun fahimci hakan, sai dai kowacce na ƙoƙarin ɗauke kanta a kai. Amma haƙiƙanin gaskiya abin yana damun su, matuƙar aka ci gaba da tafiya a haka to suna cikin matsala. Gwara ya dawo da ita gidan, hankalinsu zai fi kwanciya a kan ya dinga shiga halin damuwa a kanta. Ranar Alhamis da daddare ta farka da ciwon haihuwa mai tsanani. Dama tun sanda cikin nata ya tsufa, Yaya Ramlatu take kwana da ita a ɗaki. Jin motsinta ya sa ta tashi da sauri tana tambayar ta. Naja'atu na zufa tana kiran sunan Allah ta ce wataƙila haihuwa zan yi, don ciwon da nake ji ya fi na kullum. Yaya Ramlatu ta ce to ikon Allah, bari na kira Hajiya, sannu kin ji. Fita ta daga ɗakin da saurin gaske, tare suka dawo ɗakin da Hajiya. Da sauri ta ɗago ta ta rungume ta a jikinta tana mata sannu. Yaya Ramlatu ta shiga haɗa kayan haihuwa.
Hajiya ta kalli Ramlatu da faɗin, ki sanar da Hajiya Rabi, Naja'atu na kan gwiwa. Ya Ramlatu da sauri ta fita daga ɗakin. Hajiya ta riƙe ta sosai tana tofa mata addu'o'i. Lokacin ita Naja'atu ciwon ya tsananta dan dab take da haihuwa. Shi yasa ta kasa tsugunnawa, sai kawai ta silale a gurin ta kwanta. Tana wani irin kif-kif da idanunta. Hannunta ta sa ta janyo na Hajiyan tana jan salati. Hajiya ta shiga tashin hankali ganin irin abin da Naja'atun take yi. Sai hawaye ya soma zubo mata. Addu'a take Allah ya yanke mata wahala. Hajiya Rabi da Ramlatu na shigowa faya ta fashe. Sai yunƙuri kawai suka ji tana wani irin nishi. Da sauri suka rufa a kanta, kowanne yana iya bakin ƙoƙarinsa. Naja'atu, ganin ya Ramlatu ita ce mai ƙwari a cikinsu, sai kawai ta damƙo ta ta riƙe ta gam-gam. A tare suka dinga naƙudar suna nishi tare. Sosai Ramlatu ta ji jiki ta kuma tabbatar riƙon ba na Naja'atu ba ne, na mala'iku ne. Cikin ikon Allah da hukuncinsa yaro ya faɗo a cikin zanin da suka rufa mata. Sai kawai kukansa suka ji. Ajiyar zuciya suka sauke dukkaninsu suka haɗa baki gurin faɗin alhamdulillah. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.